Babu wani abin aihuwa da ake haifa illa nakasahu shaitan. Sai shaitan ya cake shi. Kai, shaitan mugu ne. Nakasu suka sosai. Wa yastahilla sarikhan. Ciwon wannan abun ya sa ya kwalla ƙara. Yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Isa ake riga shi da fara kiran sallah. Ko da akwai wani wanda za a kai wa yi du'a je ya kara, ana haifansa kafin komai uwa goge ɗanki ki masa kiran sallah. Jatuma goge jika ki mata kiran sallah. In ma an je za a yi wanka, za a ce abun zai ɗauke ni dogon lokaci. Min nakasati shaitan, daga su kai shaitan. Illa ibn Maryam wa umma. ثم قال أبو هريرة رضي الله عنه: إن شئتم إن كنا نيمان كغني آية با ما حديثي با. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ما شاء الله نرجع إلى العصر. أين آية كرشكو أو أما وشي منتفي tsallake. وتقبلها الله تعالى ما نذرته له. وتقبل الله تعالى haka Allah ya amshi abunda ta yi alwashinsa gare shi. Wa huwa kyautan na ita ce Maryamu. Wa ambataha nabatan hasana. Haka ya halicce ta ta dinga girma irin girma mai kyau. Fakana tanmu nama'an ajiba. Tana irin wani girma mai ban mamaki ala khilafil mawalid. Wa kaffalaha Zakariya. Zakariya ya raine ta, fatarabbat fi baiti khalatiha. Yaran da suke wasa ɗin nan ku ɗauke su ku ɗora su akan cinyoyinku. Ka a ba wa kuma yaro ko yarinya. Nan masallaci ne, ba wurin koyar da reno ne ba. Ba sai an taso an bi ba. To, su wanda suka zo karatu ba sa son koda magana kaɗan. Ai ba za ka ce ba ka son magana wannan, ke ce za ki tsare yar. Ke Allah ice ki daina zuwa masallaci sai sun girma. Muna dab da wurin a muktasar. Ba ana faɗin abin da ake so ba ne ba. A'a, ana faɗin abin da abin haka yake. To, fatarabbat fi baiti khaliq, fi baiti khaliyatiha. Nan ta rayu a gidan innanta. Wadhalika anna Hannatu lamma wada'atha. Da Hannatu da ta haife ta, arda'atha, ta ɗan shayar da ita irin nonon farkon nan wanda babu inda za a je a same shi. Walafatha, ta lulluɓe ta fi qimatiha, a ainihin mayafinta, bai mayafinta abin da ake sa jarirai ɗin nan. Wa ba'athat biha, ta tura da ita ila sulaha ibni Isra'ila, zuwa salihan banu Isra'ila. Yusnidunaha ila man yarawna, su damƙa ta amananta a hannun wanda suke ganin ya dace. Tarbiyatuha fi baitihi li'anna ummaha nazaratha lillah. Ta kuwa waye zai karɓi abun da aka ba wa Allah? Ai sai an zaba. Sai dai amanda yau da in dai ba ɗanta ba ne ba, to Allah ya sauƙaƙe sakamakonsa. Fala yasihu minha an tabaqiyaha, bai halatta ta riƙe ta a hannunta. Fi baitiha wa waliduha mata aidan, mahaifinta ya cika. Fa ahabba kulla wahidin, kowa ya so an ya kafulaha.
Kafalaha Zakariya. Lamari ya faɗo hannun Zakariya. Wa asbahat ainihin fi baiti khalatiha. Ta waye gari a gidan innanta. Bi tadbirillahi ta'ala lahu laha, saboda shirin Allah a gare ta. Sai nan dai maganan ya zo akwai na biyu. Na ɗaya da aka ce wa taqabbala Allahu ainihin ta'ala ma nazaran. Ai radiyaha minha. Ya yarda da malla ya karɓi Maryamu daga Hannatu. Wa qabbalaha, ya karɓe ta kashai yuhdi lil karim, kaman abu da aka ba wa karimi, wa yaqbaluhu wa yuthiba alayhi. Sai na biyu shi kuma na cewa rawa an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Zakariya istajara laha zi'aran. Zakariya ya ɗauko mata musamman mai shayarwa. Fa arda'atha hawlaini kamilaini. To wannan kenan. Walamma kabirat, da ta girma, adkhalaha al-mihrab. Kace to aka shigar da ita haraba, ba ainihin tana karama ba, sai da ta ɗan girma ta tasa ta tasa. Ya ta ta'abbada fihi, don ta yi bautan Allah a ciki. Wa kana ya'tiha bi ta'amiha, shi ke ɗawainiyan zuwa mata da abincinta. Ba da sai ka ga uba ko mace ta kai ɗa makaranta, lokacin abinci ba ta kai abincin ba, sai dai a yi wa ɗan kawo kawo. Wannan ya sa aka gwammace maimakon a yi haka, to kowa ya biya kuɗin makaranta da kuɗin abincinsa, sai ya musu aure, don shi ne kaɗai halku. Wancan zai dafo kaza, wannan kuma ya dafo kaza. Kaga ya'ya suna kallo, kaga ba za su iya cin tuwo ba suna kallon taliya. To sai a san yadda za a yi araha, a yi duk sauƙi da za a yi, duk taimako da za a yi, a san a ririta kuɗin makaranta da zai iya kaiwa a dafa abinci kawai. Wani ma bai gana kuwa ba, duk abinci bai ɗaya za a ci tsaka-tsaki. Maganan a samu lalatacciyar mata lokaci ba ta kai abincin ba, dole yaro ya zauna, kowa na cin abinci, ni mama na bata kawo min ba. Kaga dole nan shugaban makarantar ya tara malamai, ya za a tsara wannan lamari. Fa yajidu indaha fakiha as-sayf. Zakariya sai ya samu kayan marmarin ran mai ike da suna zafi fi shita, wa fakihatu shita'i fi sayf. Fa ya'jabu lidhalika, yayi mamaki, wa yas'aluha qailan: ya Maryam, anna laki hadha? Tunda lokacin tana ta bautan Allah, tana ta roƙon Allah, an san komai. Fatujibuhu qa'ilatan: huwa min indillah, ai daga Allah yake. Na'am, ai turidu annahu yahsulu laha bi ghairi tariqati al-asbab. Abinci na zuwa ba ta hanyar sababi ba, karama ne, kharqul ada ya zo ta hanyar kharqul ada. Wa innama yudau bayna yadayha karamatan laha, kawai sai ta ga abinci a gabanta don karramawan Allah. Wa huwa ar-razzaqu laha subhanahu wa ta'ala. Can wato wa tu'allilu lidhalika fa taqul inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ayoyin kenan gaba ɗaya, wannan ayoyi guda kaza, kalmomin ma'ana su a dunkule, ga kaɗan daga cikin fa'idojin da suke karantarwa. Na ɗaya, bayanu ifdalillahi ta'ala wa in'amihi ala man yasha. Akwai bayanin fifitawar Allah Tabaraka wa ta'ala da ni'imtarwarsa akan wanda ya ga dama fifita shi da ni'imta shi. Na biyu, bayanu anna Isa alaihi salam laysa bibnillah, ba ɗan Allah ba ne ba, ga mahaifiyarsa. Kuma annabi Isa wala huwa Allah, ba Allah ne ba.
Wala salisu thalatha, ba ɗaya ne a uku ba. Wanda duk ice shi ne ɗan Allah ko ainihin me yake ko shi ne Allahn kansa ko ɗaya ne cikin uku ya kafirta. Bal huwa Abdullahi wa rasuluhu. Ummuhu Maryam. Wajadathu Hanna ko wajadatuhu Hannatu. Wajadtuhu Imrana. Min baiti sharafi, daga gidan daraja yake, wa salahi min bani Isra'il. Na uku, istijabatullahi ta'ala li du'a'i awliya'ihi. Amsawar Allah Tabaraka wa ta'ala ga roƙon masoyansa waliyansa. Kama stajaba li jannati ane li Hannatu. Irin yadda ya amsa wa Hannatu wa razaqaha alwaladu, Allah ya bata ɗa, wa azabnataha, ta nemi Allah ya tsare mata yatta wa waladaha da ɗan jikanta min ash-shaytanir rajim. Hudu, mashru'iyyatu nazarin lillahi, halaccin alwashi ga Allah mutlaqi. Wa huwa iltizamul mu'mini ta'a, shine mu'mini ya alƙawalin da'a taqarruban ila Allah ta'ala. Ba alwashin da za a ce idan na ci jarrabawa zan yi kaza, wannan bai da kyau. Amma in ka yi ɗin a rashin kyansa kuma ka ci, ya waje baka aiwatar. Akwai da hau huɗu, zakarar Qurtubi anna waladan qala li ummihi, wani ɗa ya faɗi wa mamansa, ya umma dharini lillah ata'abbadu lahu wa ata'allamu al-ilma lahu. Yace ya mama, ki ba da ni wa Allah, ki bani dama, ki bayar da ni ga Allah, a ta'abbadu lahu, zan bautata masa. Ba irin ɗan da za ka kawo shi ka kawo ya tsere, ka matsa masa ya gudu, izo ba fahimta kai baka huta ba. Wa ta'allamul ilma lahu. Faqalat na'am. Fasara ya ta'abbadu, ɗan nan ya ce yana bauci gaba yana bautan Allah, wa ya talubal ilma. Falamma kamula ainihin fi ilmihi, da ya kai wani matsayin ya nuna a ilimi, wahalahu ainihin wahalahu ataha fatsara kalbaba, ainihin ya zo ila buga mata ƙofa. Faƙalat man? Faƙala ibnaki fulan. Faƙalat qad taraktuka lillahi, na barwa Allah kai, fala ta'udu fika, kada ka dawo. Fala ta'udu, eh, fala na'udu fika, fala na'udu, fala ba za mu dawo kanka ba, mu je muna neman ka yanzu ka zo kai mana hidima. Fala na'udu fika. Za da ka ba da ɗa yana ba yanzu za ka tura ɗa makaranta in haddace izifi 30 tiriyan tiriyan, sai ka ce a yanzu za a kai shi makarantar boko, ka yi haƙuri, ɗalibinka gaddinka zai tafi makarantar boko kuma yanzu shi ikon Allah. Ko kuma a bar ɗan sai ya je makarantar bokon ya fara shaye-shaye, ya gagara, ya buwaye ta, ya buwaye shi, daga nan ya kai wa malam, gashi malam mun baka shi don Allah, mun baka shi saboda Allah, ku yi karatu, ku yi hidima wa addinin musulunci. Ashe a gida ya ishe ta ne da sace-sace da ɓarna da wane ne ya kawo a musulunci shi. Duk da haka da za a zauna ka tusa shi a gaba ka matsa masa, Allah ya taimake ka, sai ga yaro ya gyaru, yana tilawa tiryan tiryan, yana kwanan kiyamun laili, yana menene haka, sai ya ce a yayi hankali yanzu. Allah sarki, kawunsa ya sama masa makaranta, Allah ya saka maka da alheri. Sai ka ƙyale suka ce amin.
Amma in ya koma gidan jiya ka kula min da shi ne a wurin karɓe shi ba. Na biyar, bayanu fadlin zikiri ala al-unsa fi babin nuhudi bil a'mali wal wajibati. Bayanu kenan ko bayanin falalan zikiri. Eh? Me ala zakari ne ko? Ah, oh, subhanallah, ina na tafi ne. Bayanu fadar abun da nake nema tuntuni ne ba. Bayanu fadlin zakari ala al-unsa. Kalma da kalma. Ya Allah ya yi gaskiya, Yahudawa sun yi ƙarya. Falalan namiji akan mace. Fi babin nuhudi, a babin yunkuri bil a'mali wal wajibati. Wai ba akwai malami sarki guda ke fassara menene ar-rijalu qawwamuna, maza masu bautan mata ne. Haka Allah ta'ala ya ce. Shi ikon Allah. Kuma masu hankali ne suke sauraron shi a ɗaruruwa. Jawazu tahassuri, halaccin yin baƙin ciki, wa ta'assufi lima ya futu abdu, ga abun da bawa ke kubuce masa min alkhairi alladhi kana ya'malu, wanda ke burinsa. Bisa ka duba ta yi buri ga abin da take buri ta cimma, sai baƙin ciki ba zai cika ba. Amma sai mutum yana so masallaci tara an yi sallah ko a jikinsa. Ina zan samu wani mai sallah? Sai wani can mai isgilancin ta saddaku alal miski, ku yi masa sadaka, haka annabi ce kyal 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 kyal, a taimaka ma wannan miskinin wani ya sake. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un wala ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Na bakwai, thubutu karamatil awliya'i, tabbata karamomi, karama akwai ta, kama tamma li Maryam fi mihrabiha. Na takwas, taqariru nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tabbatar da annabtakan annabi Muhammad. Idh mithlu hadhihi alqisas, irin wa'annan labarai, la yata'atta li ummiyyin, bayyuwa ga wanda bai iya karatu da rubutu bai zo da su, an ya kusa illa an yakuna rasulan yuhi ilayhi ko yuha ilayhi. ولهذا ختمه بقوله: ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. نزل الله. نعم. أي شرح الكلمات فضل العالم رأي شيني هم الناس المعاصرون na zamanin malmu'asiruna lahum, wanda suka yi zamani da su. Ma'anan alam kila za ka ji wannan ce kullu masu Allah, duk wanda ba Allah ba halitta shine alamu, alama ne mai nuna akwai mahalicci, tunda halitta duk halitta tana nuna mahalicci. Masha Allah.
وعن الآيات.
Eh?
وعن الآيات.
Wani arba'ati ayat.
معنى الآيات.
Eh, ma'anar ayat ko?
آية 34.
An gari na 34 na magaurin na faɗi.
أنهم ذرية بعضها من بعض لم تختلف عقائدهم.
Eh, be gaban na gari kuma a ƙa'ido ne ba ta mana ba aka ce zurriyatan ko ba'dha min ba'd lam takhtalif aqaiduhum, masha Allah, aqidojin su ba su rarraba ba, umma wahida, wa lam tatabayan fada'iluhum, darajojin su ba su bambanta ba, wa kamalatuhum الروحية na ibada, wa dhalika lihibdillahi ta'ala lahum wa inayatihi. Na'am.
Na'am. Na'am.
Inda aka ce wajaddatuhu Hannatu.
Tsaya, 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 tsaya. Eh, na gaishe.
Wajaddatuhu Hannatu.
Eh.
Wa jadduhu Imrana.
Shi ne kakarsa Annabi Isa.
Na'am.
Hannatu. Ba ita ta haifi Maryam ba.
Ok, na'am.
Jadduhu Imrana ba shi ne baban Hannatu ba? Eh, baban Maryam ba.
Na'am. Shi ne baban Maryam.
To ba shi ne kakan Isa ba. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.